A nan ne sai ya ce, fahamidallaha wa athna alai, ya gode ma Allah, ya yi salati gare, ya yabo gare shi, wa salla ala nabiyyihi, sannan ya salati ga annabin rahma sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine protocol har tashin kiyama na musulmi, in zai magana kada ya manta gode ma Allah, salati ga ma'aiki, sannan abin da zai biyo baya. Har sakarkari mawaƙa ma za ka ji ba su bar wannan tsarin ba. Amma da ka zo za ka yi magana wacce ta shafi wai zamani, sai a ce wannan tsohon yayi ne, ba shi za ka yi ba. Ladies za ka fara kira, sannan ka biyo baya da gentlemen. So bayan wannan muƙaddima da Umar ɗan Abdulaziz ya yi, thumma qala, daga nan sai ya ce, ayyuhan nasu, inni qad ibtulitu bi hadha al-amr. Ya salam. Ya ce, ya ku mutane, ku sani an jarrabe ni, an fitine ni, musiba ta sauka gare ni, jarrabawa, bala'i ya tunkaro ni game da al'amarin jagoranci. Ala ghairi ra'ayin minni fihi, ba wanda ya nemi shawara ta a sadda aka zartas, ban ma san an yi ba. Wala talab lahu, sannan ban gabatar da kaina ba a matsayin mai buƙata, ban yi takara ba, ba na cikin wanda suka nuna sha'awa. Amma kun ga dai ga sakamakon wannan yadda abu ya kasance. Kun ga a nan Umar ɗan Abdulaziz ya cika hadithin tsaf cewa in neman ka aka yi, to kuwa Allah zai shiga cikin harkar ka ya ma ruwa da tsaki, ba zai bakka da dabararka ba. Wala mashura minal muslimina, sannan ba ma ni ba, ko sauran musulmi ba a yi shawara da su ba, kawai an zartar ne, na dai gani gashi nan. Wa inni khala'tu ma fi a'naqikum min bai'ati, ya ce ina sanar da ku na tuge bai'ar da kuka yi a kaina, ma'ana na tuɓe rigar zaɓe na da kuka yi, ku yi haƙuri, ba na buƙata. Fakhtaru li anfusikum khalifatan tardawnahu, ku zaɓa ma kanku wanda kuka yadda da shi, amma ba ni ba, ku tafi ku nemi wani. Wannan fa bayan kowa ya taru zai ji jawabin farko daga jagora, ya fara da wannan. Fasahan nasu saihatan wahida, mutane kuwa suka ɗau sowa gaba ɗaya da murya ɗaya, maɗaukakiyar murya, suka ce, in dai ka ce ne mu zaɓi wanda muke so, ikhtarnaka ya amiral mu'minina wa radina bik. Kai muka zaɓa ya amiral mu'minina, kuma kai ne muka gamsu da za ka iya. Saboda haka sai kuma ya me abin yi? Fakhtarnaka ya amiral mu'minina wa radina bik, har ma da sunan ma suka ƙara, ya shugaban muminai, mun zaɓe ka kuma kai muka yarda da kai. Fali amrina, ka jagoranci al'amarinmu, bil yumni wal baraka, da albarka da nasara. Ma'ana fatanmu Allah ya maka nasara, ya baka albarka a bisa abin da ke gaba gare ka cikin jagoranci, amma ba ma da wanda muke buƙata sai kai, ba ma ɗan takara, ka ci ba hamayya. To nan fa Umar ɗan Abdulaziz ya ga wannan dabara ba za ta kuɓutar da shi ba. Saboda haka sai mu tafi da kyau mu kalli yadda irin wannan bayin Allah suka gudanar da milkinsu tun daga hawa kan kujeran ma. Falamma ra'a annal aswata qad hada'at, yayin da ya ji murya ta lafa, guri ya yi tsit, shi ake saurare a ji. Wal quluba qad ma'annat, kuma zukata sun natsu cewa dai shi shine zaɓinsu.
Hamidallaha karratan ukhra wa athna alai, sai ya sake sabon salo, ya fara da gode ma Allah da yabo ga Allah. Wa salla wa sallama ala Muhammadin abdihi wa rasuli, yayi salati ga Annabi rahma sallallahu alaihi wa sallam. Wa tafiqa yahuddu nasa ala taqwa, sai ya fara kwankwasa zukatan mutane bisa tsoron Allah, yana kwaɗaitar da su su rungumi taƙawa. Wa yuzahhiduhum fid dunya, yana ƙyamatar da su kwaɗayin abin duniya, san duniya, ƙanƙame duniya, ɗaukar duniya ita ce komai. Abinda galibi za ka ga idan da shugaba zai ɗauki wannan salo, la'alla zai samu tallafi ta hanyar ba ce masu yayi ba zan tara maku duniya. Amma za mu ji a gaba har sai da aka kai ga zamanin mulkinsa ana yawo da dukiyar sadaka ba a samu mai so ba, kowa ya wadata. Amma kun ji da abin da ya fara bayan wasiya da taƙawar Allah, sannan ya bi baya da tsantseni da gudun duniya. Wato da za ku yi tsam da ranku ku kalli rayuwarmu a yau, za ku ga babban matsalar da al'ummar duniya ke fuskanta shine rasa tsantseni. In an ce tsantseni shine halas ɗin ma ba za ka miƙe ƙafa a kanta ba, bare kuma haka tsallaka kana neman haramun. Shi yasa Allah ya ce idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha. Duk sadda halaka ta tashi tunkara wata al'umma, to sai a samu 'yan wuce iyaka wajen wadata, su za su fara shiga gaba wajen faɗa da Allah. Shikenan Allah ya ce fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira, sai halaka ta kama wannan al'umma mu fatattaka ta. Saboda haka cewa ya kyamatar da su ƙwanƙame duniya, Hassan al-Basri yana cewa kowace al'umma sai da aka ba su fitina da za ta kaudar da hankalinsu, da za su bauta ma wannan fitina, in ba wanda Allah ya zaɓa ba, ba wanda zai tsallake. Amma fitinar wannan al'umma su ne kuɗi. Kuɗi su ne fitinar al'umman ma'aiki alaihi salam. Hasali ma su ne gumki da ya fi kowane gumki haɗari da ake bauta mawa manya da ƙanana, na birni da na ƙauye. Ko ina kuma ka je matsala kenan. Saboda haka lallai ne a kwaɗaitar da al'umma haɗarin abin da ya shafi ƙanƙame duniya. Wa yuraghibuhum fil akhirah, kuma ya ci gaba da kwaɗaitan masu da tanajin gidan lahira. Wa yudhakkiruhum bil maut, ya rinka tunasar da su da akwai mutuwa, wani suna mai ban tsoro wanda alaihi salam ya ce na ban muku abu biyu masu ban tsoro a wa'azi, ɗaya mai magana ne, ɗaya kau shiru yake yi. Mai magana shine ƙur'ani, ku yi kakku yi, amma mai shirun shine mutuwa. Kai kanka ka san mutuwa ta isa wa'azi. In ka je makabarta za ka ga wanda ya kai inda ya kai a matsayi, ba a ganin shi sai wuri ya yi guri, sai an yi zufa. Amma yanzu gashi can ba ko mutum ɗaya a gurin, an binne shi. Za ka iya zuwa ka baɗa ƙasa a gurin, ba mai ma kallon ko ka yi wani abu a saura. Shi yasa ya ce mutuwa babban mai wa'azi ce, don haka ya tunasar da su mutuwa. Kuma kuskure ne ka ce ba ka son a ambata maka mutuwa. Annabi rahma yana akthiru min zikri hadhimin lazzat, ku yawaita gaya ma kanku mutuwa nana. Dirar da ka yi ne Umar, Abdullahi dan Umar cewa yake in ka ga safiya ka cire ran ganin maraice, in ka ga maraice ka cire ran ganin gobe. Ma'ana ka yi abin da za ka yi yanzu ba tare da tsammanin anjima ba. Duka wannan yana nuna mutum ya zamanto sunan wani batiri ever ready.
Inda duk yake kawai shirye yake, ko yanzu Allah ya ce tattaro kayanka, ba zai ce a tsaya ban shirya ba. Amma in ka ji mutum yana rabbir ji'uni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, to matsala ta samu. A'a, ba yanzu ba, a ɗan jinkirta, akwai ban da saba zan yi, to ba fa za a ba da damar ba. Saboda haka ya tunasar da su mutuwa wani abu da baya ba da notice, baya ƙwanƙwasa ƙofa, baya ɗaga labule, kuma baya biyo layi. Bare ka san yanzu wane ne next, na san sai wane, daga nan sai ni, don haka bari in shirya. Yudhakkiruhum bil maut bi lahjatin tastalinul qulub al qasiya. Yana amfani da wasu muryoyi da wasu lafuzza da za a ce yadda duk zuciya ta ƙeƙashe za ta yi taushi in ta ji kalmar da Umar ɗan Abdulaziz ke faɗa. Ma'ana magana yake mai tawazu'u, mai taushi, ba magana irin ta masu milki wadda ke cike da ɗagawa da nuna isa ba. Wa tastadirru dumu', mai jawo ta fisgo hawaye daga zukatan waɗanda suke saurare, al'asiya, wato hawaye waɗanda suke sun yi nisa, maganganun nan za su jawo su. Wa takhruju min fu'adi sahibiha fatastaqirru fi af'idati sami'in. Kuma zancen Umar ɗan Abdulaziz yana fitowa ne daga zuciya ya shiga zuciya. Kun san akwai maganar da ke fitowa daga baki ta tsaya kunne, ita tafi yawa a wadda kake saurari. Amma idan mai yin maganar da gaske yake, za ka ji yadda ta fito daga zuciyar shi, haka kai ma direct zuciyarka take taɓawa. Muna tare? Saboda haka Umar ɗan Abdulaziz maganganunsa na fitowa ne daga zuciyar shi, don haka suke shiga zukatan masu saurarensa. ثم رفع صوته المتعب حتى أسمع الناس جميعا وقال. Sannan ya ɗaga murya bayan wannan muƙaddima, sai yake gaya masu da murya da ke rawa, da ɗaga murya ta yadda kowa zai ji, sai ya ce: ayyuhan nas, man ata Allah wajaba ta'atu. Ya ku mutane, duk wanda ya bi Allah wajibi ne a masa biyayya. Waman asa Allah fala ta'ata lahu ala ahad. Wanda kau ya saba ma Allah, babu wanda ya cancanci ya mashi da'a. Ayyuhan nas, ati'uni ma ata'tu Allah fikum. Ya ku mutane, tunda kun tsaya lallai babu abin yi kuma banda wani zaɓi, to ku yi man ɗa'a in ma Allah ɗa'a, ku bi ni in na bi Allah. Fa idza asaitu Allah fala ta'ata li alaikum. Duk radda kuka ganna a saɓan Allah, to ku sani cewa babu wani nauyin kuman ɗa'a a kanku, ma'ana ban da wani haƙƙin kuman ɗa'a. Ɗa'a da za ku mani ta wajabta a wuyanku ne in na yi ma Allah ɗa'a. Amma in na saɓa ma Allah, to babu biyayya akan saɓa ma Allah da na yi. Thumma nazala anil mimbar wattajaha ila baitihi wa awa ila hujrati. Bayan wannan jumloli takaitattu da ya yi, ba wani doguwan magana, sai ya sauko sururu kamar wanda ruwa ya ci, ya raba zuwa cikin gida, ya shige ɗaki, bai fito ba. Faƙad kana yabtagi ay yusiba sa'atan min ar-raha ba'da dhalika al-juhdi al-jahid. Yayi tunanin zai samu ɗan wani mintuna da zai ɗan huta, saboda ka shigo ne cikin yanayi baƙin cikin rasa Sulaiman bin Abdulmalik, tafiya zuwa jinaza, gama rufe mamaci, kawai kuma sai ka ji wani tashin hankali ya tunkaro ka, kamar yadda shi Umar ya siffanta wannan al'amari. Sannan kuma aka raje shi akan ba yadda zai ya kubce. Shi yasa bayan gama wannan bayani sai ya sauka sururu, ya laɓa, ya shige ɗaki, ya shiga gida. A gidan ma ya shiga inda yake da ɗan ɗakin da yake rakuɓewa, alladhi kana fihi منذ wafatil khalifa, Wanda ya dinga wannan gwagwarmaya tun daga rasuwar khalifa, shine kaɗai wanda kowa zai tunkaro akan matsaloli da khalifa ya tafi ya bari. Saboda haka ya shiga gida da sunan ya huta, amma me ya faru? Bari ku ji can farkon abin gaɗin mabuɗin kunne na sunan darasin, cewa aka yi Umar ɗan Abdulaziz da ɗansa. Kun ga biyu ne, don haka ba shi Umar ɗin kaɗai za mu ji ba. Ku gane cewa idan Allah ya so ka da rahama, to sai ya sa ma mashawarta na ƙwarai. In baka ga alkhairi ba, su nuna maka. In ka hango shi, su ƙarfafa maka gwiwa. In ka hango sharri, su tama ka kauce mashi. Ba za su kwaɗaitar da kai ba. Wannan zai iya kasancewa ko daga matanka na aure, ko 'ya'yanka da ka haifa, ko abokanka na rayuwa, ko kuma abokan aiki. Duka waɗannan Allah na iya ma gata ya baka irinsu. Amma middin ka rasa abokan shawara na ƙwarai, to komin ka da ƙarfin halinka, sai ka samu kanka cikin matsala, don ba kai za ka yi komai ba. Saboda haka ya shiga da sunan me? Ya huta, ya ɗan shaƙata, ya samu sassauci. Lakin na Umar bin Abdulaziz ma kada yuslimu jambahu ila matja'ihi. Ya gincira kenan irin ka huta, hatta aqbala alaihi ibnuhu Abdul Malik, sai ga ɗansa ya zo a sukwane, ɗansa da ake ce ma Abdul Malik ya zo zuwa gaba, ya taho ya tunkaro baba. Wa kana yawma idhin yattajihu nahwa 17 min umri. A lokacin shi wannan ɗa nasa Abdulmalik ya kai kamar shekara 17 a duniya. Kun ga mu yanzu ɗan shekara 17 me ya isa? Bai gama sakandare ba, ko ya gama? Ok, amma dai akwai inda ake sa ma irin shi famfas ko dai bai da lafiya. So dai a takaici, bayan mun ji Usama ɗan Zaidi shekarunsa kusan nan wajen suke, ya jagoranci rundunar sahabbai a yaƙi. Saboda haka yara matasa ƙarfafa musu gwiwa ake yi ya zamanto sun koyi al'amuran rayuwa tun kana da sauran ƙarfi. Don haka kusan shekarun yaron nan nawa? 17, kamar yadda muka ji. Yana shigowa, abin da ya ce ma mahaifinsa: "Ma za turidu an tasna ya amiral mu'minin? Me naga kake son yi, ya shugaban muminai?" Kun ji wata tambaya? Naga kamar kana neman kaɗan kishin gyaɗa ko? Faƙala: "Ai bunayya, uridu an agafuwa qalila." Ya ce, "Ɗana, so nake in ɗan huta, so nake in ɗan huta." Ku ji ba har kalamin cikin tawadu. Yanzu yaron ka ɗan shekara 17 za ka ma wannan magana sassauci sassauci? Ai daka masa tsawa za ka yi: "Kai, me naka a ciki? Fita ba ni guri." Amma ya ce, "Da wai na zo ne in ɗan huta. Falam tabqa fi jasadi taqa, duk na gaji wallahi, jikina baya da sauran wani nishaɗi, na yi ligib, na yi tibis." Uzuri yake kawo ma ɗansa. Faƙala: "A taghfuwa qabla an tarudda al-mazalima ila ahliha ya amiral mu'minin?" Yace, "Kai har ka ga bacci alhali akwai kayayyakin al'umma da aka zalunce su a gwamnatin baya, ba a riga aka maida ma masu su ba, kuma ka ce kana da bacci? Kai bacci ta wace fuska?" Wannan ɗa ne. Faƙala: "Ai bunayya, inni qad sahirtul bariha." Yace, "E ɗana, amma ka sani jiya gaba ɗaya ban yi bacci ba. Fi ammika Sulaiman, ina ta ƙoƙarin yayana, kawo baffanka Sulaiman, a rasuwar da ya yi gaba ɗaya ni ke tsaye kan harkar rufe shi, saboda haka ban samu hutu ba. Wa inni idha hana dhuhur sallaitu fi nasi wa radattu." Ya wuce lokacin tsawa, lokacin kyare shi, ko me ya hiddo baya da wani tunani, a iya tattaunawa. To sai ya ce masa, ku saurari maganar ɗan, ku sani ya gaji uban. Faƙala: "Wa mallaka ya amiral Bi an ta'isha ila dhuhr. Ya salam, ya ce amiral mu'minina, kai har kana da tabbas zaka rayu zuwa azhur inda kake neman ka ce sai lokacin zaka farka? Wa yake da tabbas akan zaka kai azhur din? Kun ga da masu milki na kallon haka, da sun gaggawa kammala ayyukan da ke gabansu kafin tenuwarsu ta ƙare. Irin laƙaƙi da tafiyar kunkuru da wasu ayyuka ke yi, ka rasa ma menene ake nufi, har ka kasa fasana cewa ma kila kila haka kasa ma me za ka iya faɗa. Wani abin da za a ce maka za a iya gama shi cikin shekara guda, zuba masa wuta ya yi firgigi, kasala ta tafi, azima ta zo, nishaɗi ya samu, domin ya ji kalma ce wadda take lallai ko kai ni aka gaya mawa, ba ma Umar ɗan Abdulaziz ba, ya kamata ta farkar da mai bacci, ya kamata ta tafi. Wa taratin nauma min ainihi, kawai sai ta firgitar da bacci ya tafi ya bar idanunsa. Ka san duk yadda kake wani logayewa kake kaza, akwai muryar da za ka ji gaba ɗaya ka ji ina baccin yake, kama manta inda ya bi. To irin ta ce wannan kalma ta zo a zuciyar Umar ɗan Abdulaziz daga ɗansa. Wa ba'athatil quwwa wal azma fi jasadihi al mut'ab, kawai sai ga nishaɗi da ƙarfi da azama sun baibaye zuciyar shi da jikinsa wanda da yake da alamun gajiya. Wa qala udnu minni ay bunayya, sai ya ce zo kusa, zo kusa ɗana. Fadana minhu fadammahu ilaihi wa qabbala ma baina ainihi. Yaron na zuwa sai ya rungume shi, ya kiss ɗin goshinsa, shine ma baina ainihi, daidai saitin hanci daga saman goshi tsakanin idan dama da idan hagu. Larabawa kan yi irin wannan sumbanta ga 'ya'yansu don nuna soyayya da gode ma Allah bisa cewa Allah ya bani mashawarci na ƙwarai. Saboda haka ya rungume sa ya sumbance shi don murna da farin ciki da Allah ya yi masa baiwar ɗa da zai tunasar da shi gidan lahira. To kun ga wannan yana da buƙatar a ce shi ma uban zuciya mai kyau ce, don yanzu ko da yaro ya fara ɗan bin hanya haka haka, uban sai ka ga ina haba yaro me ka sani, yau kamfen kawai da muka yi ma ba haba, ai billahi lazi sai na huta wata guda ba za su ganni ba. Ana cewa shi ya yi zaɓe sai a ce to ya tafi Dubai hutawa, ba za ku gan shi ba sai nan da wata 3. Don haka bayan ƙabbala, bayan sumbanta yaransa da rungume shi da ya, sai ya ce alhamdulillahi alladhi akhraja min sulbi man yu'inuni ala dini. Godiya ta tabbata ga Allah da ya fidda daga cikin tsatsona wanda zai taimake ni bisa sauke nauyi da samun cika ga addinina. Thumma qama wa amara an yunada fi nas, daga nan sai ya miƙe da himma ya ce maza maza a shela al'umma su tattaru. A sadda za a kira su a ce man kanat lahu mazlama falyarfa'aha, duk wanda ya san a tenuwa ta baya, a gwamnatin baya akwai wani abu da bai gamsu da shi ba, to ga dama ya yi magana. Maza maza duk wanda aka ƙwara ko aka yanke ma wani hukunci ba da haƙƙi ba, to ga ƙofa ta samu ya zo ya kawo ƙara, ya zo ya yi complain yanzu nan ba sai gobe ba, don a sanya za a yi a tada abin da ya faru a baya a maida ma mai haƙƙi haƙƙinsa. Faman Abdulmalik hada, ina ga kamar nan ne ya lokaci. Yau mai littafi ya ce to yanzu ya kamata ku tambayi kanku, wai shi wannan ɗan Umar ɗan Abdulaziz, shi wannan Abdulmalik, to shi kuma shi ne wa?
Shi yasa aka ce to ya zama gaba mu kwana mun tashi mu ji cewa shi kuma shi ne wa, tunda mun ji waye Umar ɗan Abdulaziz. Mun riƙe wannan? To alhamdulillah, abinda muka ji Allah ta'ala ya tattara mu a ƙarƙashin lada. Allah kuma ya ba mu ikon kamantawa bisa al'amuran da muka ji game da rayuwar waɗannan bayan Allah na ƙwarai. Allah ya fi mana kurakuranmu, ya sa mu cika da imanin ajalinmu ya taho. Ina ga sai mu du'a'i. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.